Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri na Magada Annabawa yake zuwan muku a duk rana irin ta yau, ranar Laraba. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu kuma malaminmu a wannan zauri, Allah ya ba su ikon halattowa. Akarmakumullahu, mu ne muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanku da wannan lokaci.
Barka malam. Barka, muna godiya.
Masha Allah. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani muna tare da malam a daidai wannan lokaci, kuma a cikin abin da ya gabata muna magana ne akan abin da ya danganci mahimmanci na haɗin kan al'ummar musulmi a mahanga ta Alkur'ani mai girma, a inda bayanai masu tarin yawa suka gabata dangane da shi wannan maudu'i ɗin. To insha Allahu ta'ala, duba da kasantuwar muna cikin wato dare na ɗaya ga wata na Rajab, insha Allahu ta'ala, kuma wato munasaba ce ta haihuwa ɗaya daga cikin a'imma alaihimus salam, wato Imam Al-Baqir alaihi salam. Za mu so ya zama wato tabarrukan mun nema daga wajen su malam domin ya zama an ɗan ce mana wani abu dangane da ita wannan munasaba ɗin. Muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri, kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya amfanar da mu bisa abin da za mu ji a cikin shi wannan shiri ɗin. To akarmukumullahu, mun sake dawowa da zuwa gare ku a cikin wannan shiri ɗin namu da mu da masu kallo, domin ya zama shirin namu ya ɗora ko kuma mun shiga ciki gadan-gadan insha Allahu ta'ala.
Insha Allah. Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Muhammad, kamar yadda kuka gabatar, bayaninmu ya kasance game da abin da ya shahi muhimmancin haɗin kan musulmi a mahanga na Alkur'ani mai girma.
Na'am, akramakumullah.
Amma yau istisna'an, kamar da kuka bayani, saboda muna tunkarar munasaban maulidin al-Imam al-Baqir alaihi salam, za mu so ya zamanto kenan mun nemi albarkan wannan munasaba.
Na'am. Na'am.
Ya zamanto mun yi bayanai game da abin da ya shahi wannan imami wanda yake maɗaukaki kuma mai tarin albarka.
Na'am, akramakumullah.
Kuma ba shakka kamin wannan muna buƙatar zamanto kenan mun taya al'umma musulmi, musamman mabiya tafarki na Ahlul Bait alaihimus salam,
Na'am.
murna na ainihin watan tunawa da wannan munasaba na haihuwan al-Imam al-Baqir, zagayowar ranar haihuwan Imam al-Baqir alaihi salam.
Na'am. Alaihi salam.
Sannan a lokaci guda kuma gashi watan Rajab shi ma ya shigo, wata mai alfarma, wanda kuma muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tawfiki na ibada da kuma neman kusanci ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata mai alfarma.
Gaskiya ne. Ilahi ya rab, akramakumullah.
Sannan game da abin da ya shahe sha'anin tunawa da munasabobi na mawalid na ma'asumai alaihimussalam, wani abu ne wanda yake ba shakka sananne kuma zaunanne, kuma a cikin shekara, tsawon ainihin watan shekara ba za a rasa cikin watannin shekara ba ainihin watan ranar da zai kasance wani munasaba ne na haihuwar wani ma'asumi kuma shahadan shi ko abin da ya kama da hakan.
Na'am, akramakumullah. Na'am. Na'am.
Kuma tunawa da wannan munasaba ba shakka zai kasance kenan wani Wani abu wanda zai taimaka wurin ƙara ƙarfafa irtibatin muminai bayan Allah subhanahu wata'ala da su waɗannan masumai. Saboda haka a koda yaushe muna ƙoƙari ne zamanto a irin wannan munasabobi ɗin mun tuna da ainihin watan ma'asuman da wannan munasaba take da irtibati da shi. Sannan a lokaci guda kuma mu ga yadda za mu yi zamanto kenan mun yi istifada da wannan munasaba ɗin.
Na'am, akram.
To a wannan zaman za mu so ya zamanto mun bijiro da takaitaccen tarihi na shi al-Imam al-Baqir alaihi salam.
Salam.
Mataki na farko. A mataki na biyu kuma za mu so zamanto kenan mun yi bayani game da abin da ya shahi gudunmawa wanda al-Imam al-Baqir alaihi salam ya ba ainihin watan musulunci. Sannan a mataki na uku za mu so zamanto kenan mun yi bayanin irin darussan da al'ummar musulmi za su iya zamanto kenan sun koya daga ainihin watan rayuwa da kuma sira ta shi al-Imam al-Baqir alaihi salam.
A rayuwarsa.
Kuma wannan shine abin da yake hadafi na raya ainihin watan wannan munasabobi, ƙara sanin waɗannan masumai alaihi salam, sannan kuma ƙara samun irtibati da alaƙa da su, sannan kuma yin koyi da su ta hanyar tasirantuwa da irin gudunmawa da suka ba ainihin watan addinin musulunci, da ma irin darussan da mutum zai iya zamanto kenan ya koya a cikin abin nan rayuwar nasu ta hanyar ainihin watan kyawun bayanin kyawun ɗabi'unsu da ma bayanin sashen ainihin watan kalmominsu da kuma wa'azozinsu da hikimominsu wanda suke cike da ainihin watan darussa a cikin rayuwar mu'minai baki ɗaya da musulmi baki ɗaya.
Na'am, akramakumullah.
To shi al-Imam al-Baqir alaihi salam aihuwan shi ya kasance kenan a 1 ga ainihin watan Rajab. A wani bayani na ainihin watan tarihi. A wani bayanin kuma yana ishara kan cewa 3 ga watan Safar a cikin shekara na ainihin watan 57 kenan bayan hijira a Madina. Kuma tarihi ya nuna cewa ya halarci, ya shaida waƙi'a ta ainihin watan Karbala. A wannan lokacin yana da shekara 4. Yana ƙarami sosai. Sannan kuma shahadan shi ya kasance kenan 7 ga watan Zulhijja shekara na ainihin watan 114 bayan hijira. A lokacin kenan yana da shekara 56 a rayuwarsa. Sannan idan za mu kuma zuwa ga abin da ya shahi laƙubbansa, alƙab ɗinsa, abin da ya fi shahara da shi shine Albaqir. Wanda shi wannan Albaqir yana ɗauke da ainihin watan ƙisosi sosan gaske. Yana ɗauke da kuma ma'anoni. Sana daga cikin alƙab ɗin shi Ashakir. Sana daga cikin alƙab ɗin shi Alhadi. Sannan kuma ana masa laƙabi da Al'amin. Waɗannan kuma kowanne daga cikinsu mutum zai ganin kenan laƙubba ne wanda suna ɗauke da wasu hususiya na ainihin watan sifofi na kamala wanda ainihin watan ya bayyana ƙarara a cikin rayuwarsu da kuma siransu. Sannan ana kiran shi, ana masa alkunya da Abu Ja'far. To wannan shine alkunyansa Abu Ja'far. Sannan kuma inda aka binne sa a Madina, a makabarta ta Baƙi. Saboda haka mutum zai iya ganin kenan wani a taƙaice abin da ya shahi shakhsiya ta ainihin watan al-Imam al-Baqir alaihi salam, ka abin da ya shahi tarihin haihuwansa, tarihin shahadansa, laƙubbansa, alkunyansa da ma halartansa a Karbala, wannan waƙi'a wadda take mai girma sosan gaske a cikin musulunci.
Na'am, akramakumullah. Gafarta malam, kamar yadda kuka ambaci wato laƙabobi na shi haka.
Na'am.
Duba da kasantuwar Albakir shine ya fi shahara, kusan da shi ma aka san shi za a iya cewa. Ko masu kallo da ni za mu so mu ɗan ji menene ma'anar wannan, duba da yadda kuka ambata cewa akwai ma'anoni da suke ɗauke da shi su waɗannan alƙab ɗin nashi.
Na'am. Lallai wannan laƙabi na Albaqir wanda shine ya fi shahara da shi, za ka samu cewa akwai malamai ma na ɓangaren abin da ya shahi Ahlus sunna.
Na'am.
Idan suka zo suna bayani game da shi, suna ɗauko wannan janibi a cewa shi Albaqir watan kenan wanda yake ainihin watan tsaga ilimi ya kai ya zuwa ga haƙiƙanin shi.
Na'am.
Wato wanda yake tsaga ilimi ya wuce zahirin shi ya kai zuwa ga batinin shi. Suna cewa daga ainihin watan ibaran baƙar al'ard, kamar mutum ya tsaga ƙasa ya kai zuwa ga abin da addakwai cikin ƙasa ɗin.
Na'am.
To shi kenan ilimin shi ilimi ne na haƙiƙa, ba ilimi ba ne wanda yake na majaz.
Na'am.
Ilimin shi ilimi ne wanda ya kai zuwa ga ilimi na batini, ba kawai ilimi ba ne na zahiri. Ilimi ne wanda yake yana ganin komi na wanda ya sha ainihin watan al'amarin da ake neman ilimi a kan shi.
Na'am.
Watan ya san hikimomin al'amarin, ya san falsafan al'amarin, ya san kuma dukkan asrar wanda suke kunshe da wannan al'amarin, musamman abin da ya shafi ilimin aƙida ne, ko ilimin shari'a ne, ko ilimin akhlaq ne, da ma ainihin watan sauran ilmumuka.
Na'am. Na'am, akramakumullah.
Wannan shi yasa ake masa laƙabi da Albaqir.
Na'am.
Kuma wannan sunnatan wa shi'atan suna iya tirafi da wannan laƙabi.
Na'am.
Wato kenan shi Muhammad bin Ali Albaqir, sunan shi Muhammad, ɗan Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam, al-Imam Sajjad.
Na'am. Alaihi salam. Na'am.
Kuma shi wannan al-Imam Al-Baqir shine imami na biyar daga cikin jerin a'imma na Ahlul Bait alaihi salam guda 12.
Alaihi salam. Na'am, akramakumullah.
Kuma shi kaɗai ne za a iya ganin wanda ya haɗa ainihin watan nasaba na Hashimawa da Alawiyawa, ɓangare abin da ya shahi kenan uwa da uba. Tun kenan shi ɓangaren mahaifin shi ɓangaren Imam Hussein alaihi salam, sannan kuma ɓangaren mahaifiyar shi ɓangaren Imam Hassan alaihi salam.
Na'am.
Wanda kenan za ka samu uwa da uba, shi ba Hashime ne kuma ba Alawi ne, sannan kuma Ahlul Bait ne.
Na'am. Na'am.
To wannan yana ƙara ainihin watan nuna shakhsiyar shi da irin girman dangantakan shi a cikin wannan addini na musulunci.
Na'am. Na'am, akramakumullah.
Saboda haka tarihi ya nuna irin mu'amalan da ya yi da musulmi, shi'ansu da sunnansu, da ma waɗanda ba musulmi ɓangaren abin da ya shahi nasara, janibin abin da ya shahi munazarori da ya yi da su, saboda imamu ya fuskance zamani wanda inhirafat sun yawa ciki sosan gaske.
Na'am. Wato irin muƙabaloli haka za a iya cewa, ko tattaunawa ta ilimi haka.
Yawa. Shine Za ka samu cewa wannan yana ƙara bayyana ma'anan Albaqir ɗin.
Na'am.
Duk wanda ya zauna da shi da itirafin malamai na sunna, duk wanda ya zauna da shi yana ƙara bayyana kan cewa shi malami ne kuma ya kai zuwa ga hakikanin ilimi.
Na'am.
Duk wani wanda ake ganin cewa masani ne, in ya zauna kusa gare shi, to zai koma hakikatan kaman ainihin watan yaro gaban malamin shi, zai koma bai sani ba.
Zai koma bai sani ba. Na'am.
To wannan shi yana daga cikin abin da yake ƙara bayyanar da ainihin watan wannan laƙabi, kuma shi ne abin da ya ainihin watan nuna matsayin shi al-Imam al-Baqir alaihi salam.
Salam.
Kuma Janibin abin da ya shahe ilimin shi, hakikatan ba wani ilimi ne wanda ya inhisari a wani ɓangare ban da wani ɓangare ba. Kamar wani lokacin wani za ka samu ilimin shi ya fi fahimta ne janibin abin da ya shahe Kur'ani, wani ɓangaren abin da ya shahe hadisi, wani ɓangaren abin da ya shahe aƙida, wani ɓangaren abin da ya shahe tarihi ko luga ko abin da ya kama da haka.
Haka ne. Tabbas. Wani ko lugga. Na'am.
To za ka samu shi dukkan waɗannan ɓangarori hakikatan bai da wanda ya kai wannan mustawan nashi a zamanin shi. Kuma wannan yana daga cikin khususiyan a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, na cewa su a zamanin su ba wanda ya kai su ilimi.
Alaihimussalam. Na'am.
Wannan shine ma abin da ya maida su hujja kuma ya maida su jagorori, saboda su ba su buƙatuwa zuwa ga ilimin mutane, amma duk mutane kuma suna buƙatuwa zuwa ga iliminsu.
Na'am. Waninsu. Na'am. Allahu akbar.
Wannan shine maida su jagorori na ainihin watan al'umma, kuma ya ɗaukaka su da itirafin su kan kansu al'umma.
Na'am.
Wani lokaci har waɗanda suke ma maƙiyansu ne suna cewa falala shine abin da maƙiya kan kansu suka yi shaida a kai. To za ka samu wasu za su samu sun kasance ma masu ƙiyayya ne da su, amma kuma a ƙarshe ya zamanto kenan sun zo suna bayyana falalolinsu da kuma irin darajansu da matsayinsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar lokacin da ake ba da tarihin shi Al-Imam Al-Baqir alayhi salam a majalis ɗinsa na ilimi, an ce wanda suke halartar majalisansa na ilimi a Madina sun kai 4,000.
Alayhi salam. Na'am. Na'am. Masha Allah.
Kuma nafsu wannan adadin an ruwaito shi akan wanda suke halartar darasin Al-Imam Sadiq alayhi salam.
Na'am.
Hakikatan wannan jami'a, yawa jami'a ta Ahlul Bait alaihi salam a wannan lokacin za a yi cewa an assasa ta, ko kuma hauza ta Ahlul Bait alaihi salam a wannan lokacin, ta yanda duk wanda suke halarta za ka samu mutane daban-daban na abin da ya shahi aƙidansu ko mazhabansu, amma dukkansu suna jin cewa suna buƙatuwa zuwa gare shi kuma suna istifada da shi.
Wato ɗansa kenan. Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda ya kasance yana zuwa yana sauraron darasin Al-Imam Al-Baqir alaihi salam, mutumin Sham ne, kuma yana matuƙan ƙiyayya.
Alayhi salam.
Mun san cewa mutanen Sham suna da ƙiyayya da Ahlul Bait alaihi salam. Ana iya Sham asima ce ta Nawasib, ta mutanen Muawiya wanda suke ƙiyayya da Ahlul Bait alaihi salam, kuma sukan zaluntansu kuma sukan kashe su.
Na'am.
To za ka samu cewa su sun a tunaninsu kawai da sun ga wani an ce wannan Ahlul Bait ne, suna ganin cewa maƙiyi ne, kuma za su fara zage-zage ko ma la'ance-la'ance da sauransu.
Maƙiyi ne. Na'am.
Amma ilimin Al-Imam Al-Baqir alaihi salam ya sa dole yana buƙatan sai ya zauna ya saurare shi.
Alayhi salam. Na'am.
Kan ɓangaren karatun Alkur'ani za ka samu cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya masa baiwa da sauti, yana da sauti mai kyau.
Na'am. Shi Imamul Baqir kenan.
Shi Al-Imam Baqir alaihi salam lokacin da yake karanta Alkur'ani yana maka tasiri.
Na'am, alayhi salam. Na'am.
Hakanan kuma adib ne, fasih ne ɓangaren luga na Larabci.
Na'am.
Mutum kana son yana bayani kana sauraron shi baka gajiya na sauraron shi.
Na'am.
Akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma baiwa na sauti da iya magana da sauransu, wala Allah ba su yi amfani da shi ba inda ya dace.
Gaskiya ne.
Amma kana tunanin irin wannan baiwa ɗin in ta haɗu da kuma maƙamin isma, to ya zai kasance?
Yaya kenan?
To kama haka nan Imam Baqir alaihi salam. To sai zamanto wannan mutumin yana halartar wannan darasin kuma yana amfanuwa. Amma duk da haka nan wataran sai zamanto bai iya zuwa darasin ba. Kuma sai Imamu ya lura, ya bincika ya ce me ke faruwa ne, ya aka yi misali bai ga wani ba.
Na'am. Bai ga wane ba. Na'am.
Sai aka ce ai bai da lafiya ne. Sai Imamu ya ce to a raka shi je ya gan shi. Ka duba ga irin wannan mustawa, saboda don cikin irin waɗannan bayanan muke tsintan darussa, kuma muke iya gane girman a'imma da matsayinsu da yadda suke mu'amala da mutane. Mu haka ya kamata ya zamanto masoyansu, mabiyansu sun ɗauki darasi. Da ma dukkan al'umma musulmi, saboda babu wani musulmi wanda zai ce misali bai yarda da shi ba a matsayin shi na ainihin wato Imami daga cikin Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am. Alaihimussalam. Na'am. Jikan manzo kuma.
Shine.
Na'am.
Saboda haka ya zamanto sun je sun ga wannan mutumin, ya yi mamaki sosan gasken da aka Imamu ya zo ganin shi, kuma har ya ba shi mahuta game da abin da ya shahi rashin lahiyan shi.
Mm. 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 Na'am.
Akwai bayanai da dama wanda sun ɗan bambanta da junansu game da abin da ya shahi abin da ya wakana a wurin.
Mm. Mm. A wurin, na'am. Wato gafarta malam, duk da dai ƙiyayyar da yake masa wannan bai hana na ya ji yana rashin lafiya ba ya je kuma gida ya gaishe da shi.
Amma na'am, bai hana ba. Shine shine Imam ya ba shi mahuta game da rashin lahiyan shi, yake masa misali shi wani mutum ne wanda yake fama da sanyi, kuma abincin da yake ci abinci ne wanda ɗabi'ansu yana da sanyi.
Mm. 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 Na'am.
Saboda haka zai ƙara a cikin ainihin watan rashin lahiyan shi.
Mm. Zai ƙara mai wannan rashin lafiya.
Saboda haka ya dinga cin abincin da ɗabi'an shi yana da zahi, sai zamanto ya daidaita mazaji ɗin shi da kuma ɗabi'an shi.
Yana da zafi na. Jikinsa ya daidaitu. Mm. Na'am.
Haka nan Imamu ya dawo. To a nan wurin darasin da mutum zai ɗauka, ka duba gani, mutum ne wanda yake almaji, yana halartar darasinka amma ba wai yana bin ka ba ne.
Na'am, akramakumullah. Mm.
Misali
Mm. Wato shi yana zuwa ne domin ya samu fa'ida kawai na abin da ake koyarwa.
shine yawwa. Wani lokaci misali malamanmu, idan mutum ya zamanto ana kiran shi malam, ya shahara, yana ganin shi ya yi ƙarfin misali ya je ya ga wani ɗalibin shi wanda bai da lahiya,
Eh. Na'am, akramakumullah. Eh. Mm.
sai dai ya tura mutane su je su gan shi misali.
Mm. Su je su gan shi. Na'am. Sosai.
To wani lokaci abin yana wuce nan, amma a ce misali ɗalibin shi ya rasu, ba zai halarci jana'izan shi ba misali,
Mm. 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 Mm.
sai dai bayan wasu kwanuka kawai sai ya tura wasu mutane misali su je su yi.
Su je su gan shi in an yi sa'a ma kenan.
In an yi sa'a.
Na'am.
Irin wannan mu'amalan za ka samu cikin shaksiyan wasu malumma
Mm.
game da abin da ya shahi ɗalibansu wanda suka yarda da su, suna biyayya gare su kuma sun yarda da su.
Mm.
Amma wannan mu'amala na Imam ya yi shi ne da mutumin da yake maƙiyin shi ne, amma yana halartar darasinsa yana amfana, amma ya je ya gan shi, bai tura mutane misali ku je ku duba shi, da kanshi ya je.
Mm. Na'am. Ko ya ce ba ni da lokaci ba misali.
A gani.
Na'am.
To irin wannan yana nuna maka su waɗannan ba banza ba suka zamanto ba a imma, ba banza ba su kasance ma'asumai ba.
Mm.
Su ɗabi'ansu ne, rayuwansu ne gaba ɗayan shi koyarwa ne na addinin musulunci, kusatar da mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Alaihimussalam.
Su suna neman tsiran mutane ne, ba suna neman halakansu ba ne.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Wanda yanzu ɗabi'an rayuwar musulmi za ka samu cewa kowa yana son ya nuna shi shine wanda yake na ƙwarai kuma shi kaɗai ne zai tsira, sauran mutane ɓatattu ne za su halaka.
Mm. Mm. Sauran mutane ɓatattu. Na'am.
Kuma ba zai taɓa yadda ba ma ya zamanto wannan mutanen sun samu hanyar da za su dawo, ya zamanto sun fahimci menene addini kuma ya zamanto sun tai akan daidai.
Mm. Mm.
Suna ganin cewa waɗannan mutanen sun fitinu, to saboda haka sun riga sun shi kenan, ba abin da ya dame su, ba su da kuma wani mas'uliya a kansu.
Mm. Mm. Kamar sun riga sun tafi ba dawowa. Na'am. Mm.
To su a'imma ba haka ba ne.
Na'am. Alaihimussalam.
Wannan yana nuna mana matsayin al-Imam al-Baqir alaihi salam da kuma irin yanda yake mu'amala da mutane.
Mm. Na'am.
Sannan kuma muna iya ganin cewa kamar da muka bayani, shi Imam yana cikin wani zamani wanda yake mai wuya sosan gaske, duk da lokacin an shagaltu sosan gaske tsakanin binan jayayya da kuma fitintunu tsakanin Banu Umayya kuma Banu Abbas, kuma kusan ƙarshe-ƙarshen ainihin watan hukuncin Banu Umayya ne.
Mm. Mm. Na'am.
To za ka samu cewa sun shagaltu da kansu, kuma Imam ya istiglalin wata fursa na cewa misali yanzu abin da ya kamata shine ya yaɗa ilimi.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda matakan da suka ɗauka shine ba su son Ahlul Bait alaihi wassalam, kuma ba su bi su ba, sannan kuma ba su yadda a so su ba, kuma ba su yadda a bi su ba.
Mm. Mm. Ba su yadda a bi su ba. To fa.
Saboda haka su sai abin da suka ce wannan shine musulunci.
Mm. Sarakunan zamanin shi kenan.
Sarakunan Banu Umayya.
Na'am.
Saboda haka sai abin da suka ce wannan shine addini, kuma abin da suka harrafa.
Na'am.
Saboda sun harrafa addini ta yanda zai yi daidai da ɗabi'unsu, ta yanda in an gansu za a ce an ga addini.
An ga addini, na'am.
In sun yi wani aiki sai a ce addini ne.
Ta yadda addinin zai hidimta musu ne.
Yawwa, an ƙirƙiri hadisai wanda ya muwafaka da ra'ayoyinsu, kuma an yaɗa waɗannan hadisai kuma ana ɗabbaka su sannu-sannu har sun zamanto mutane sun gamsu da su.
Da maslaha.
Saboda haka wani lokaci ne yana da wahala sosan gaske. Amma wannan fursa na shagaltuwansu da yaƙoƙi tsakaninsu da fitinu tsakaninsu ya sa al-Imam al-Baqir alayhi salam ya istiglalin fursa na yaɗa ilimi na haƙiƙa.
Na'am akramakumullah. Ya amfani da wannan dama.
Yawwa, na yaɗa ilimi na haƙiƙa, wanda ya nuna kenan shi gyara al'umma da kuma gina al'umma bayan ta lalace, bayan da za a yi zamanto ba ta hanyar ilimi ba ne.
Na'am. Na'am.
Duk al'ummar da ta lalace kuma duk al'ummar da ta bar addini, in ana son a maido ta zuwa ga addini dole ta hanyar ilimi ne. In dai ba a ilmantar da wannan al'umma ba, shi ne dole da shi za a fara, saboda tana ɗauke da saƙafa daban-daban, tana ɗauke da koyarwa daban-daban wanda ya sa a mana addinin musulunci.
Dole ta hanyar ilimin ne dai.
Yana buƙatar kenan kamin a canza ta dole sai an yaɗa ilimi.
Na'am.
Ta hanyar ilimi za a gyara aƙidan wannan al'umma ya zamanto ta aƙidantu da aƙida ingantatta. Ta hanyar ilimi ne za a gyara hukunce-hukunce na wannan al'umma ya zamanto tana ɗabbaka hukunce-hukunce wanda yake muradin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ta hanyar ilimi ne za a zamanto kenan an ganar da ainihin watan al'umma hakikanin kyawun ɗabi'u wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzonsa da shi, kuma wanda ake buƙatar ya zamanto musulmi ya sifanta da shi. Sai zamanto kenan sun bar wannan mummunan ɗabi'an da suka ɗauka wanda ya sa a muku addinin musulunci, ya zamanto sun koma ma kyawun ɗabi'u na addinin musulunci. Wannan amaliyan duka don ta hanyar ilimi ne. To muna ganin wannan hanyar ne shi al-Imam al-Baqir alayhi salam ya bi wurin ganin cewa ya tsarkake al'umma bayan an riga an lalata ta.
Na'am. Na'am.
Kuna nuna min kamar lokaci yana zuwa hutu.
Haka ne akramakumullah.
Insha Allah.
Na'am, in mun dawo insha Allah sai ya zama mun ɗora akramakumullah.
Za mu isa shi. Khairan insha Allah.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da wato wannan lokaci, kuma kamar yadda kuke gani wannan shiri yana zo muku daga nan gidan TV na Alwilaya Hausa, a inda muke yin wannan shiri a kan abin da ya danganci munasaba ta wato tunawa da haihuwa na ɗaya daga cikin a'imma alaihimussalam, wato Imamul Baqir alaihimussalam. Insha Allahu ta'ala za mu je hutu, idan muka dawo kuma za mu ɗora, da fatan za ku dakace mu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, sannun mu da sake dawowa daga hutu da muka je a cikin wannan shiri na Magada Annabawa da yake zo muku daga nan gidan TV na Alwilaya Hausa. A yau muna tattaunawa ko kuma muna amfani da wannan dama wajen tunawa da haihuwa ta Imam wato Albaqir alayhi salam, wanda yake wannan rana ita ce ranar haihuwarsa, wato 1 ga watan Rajab kenan zai zama, ko kuma ya zama dare na haihuwarsa. To da fatan za ku kasance tare da mu insha Allahu ta'ala. Akarmukumullahu, mun sake da waiwaiwa zuwa gare ku a cikin wannan wato shiri, kuma a cikin wannan munasaba ta tunawa da haihuwa na ɗaya daga cikin a'imma alaihimussalam, wato Imamul Baqir alaihi salam.
Na'am.
Na'am akramakumullah.
Kenan kamar yadda muka yi bayani, al-Imam al-Baqir alaihi salam
Na'am.
ya yi amfani da wannan yanayi na rashin tabbas wanda ya faru tsakanin Banu Umayya da Banu Abbas, ya yaɗa ainihin watan ilimi, domin ya san cewa ta hanyar yaɗa ilimi ne kawai zai zamanto kenan an iya canza al'umma, musamman al'ummar da aka harrafa daga ainihin watan hakikanin ainihin watan ilimi na addinin musulunci.
Na'am. Na'am. Wato aka jirkitar da su kenan.
Yawwa.
Na'am.
Saboda haka muna buƙatar ya zamanto mun fahimci wannan kan cewa duk wani gyara da za a yi dole yana buƙatar ilimi, yana buƙatar ma'ilmanta, yana buƙatar ilimi, yana buƙatar ilmantarwa.
Na'am akramakumullah.
Waɗannan Asulla ne guda biyu wanda bayan da za a yi zamanto an wadatu da su. Saboda haka dole zai zamanto kenan an ba su kimansu, an ba su darajansu, kuma an ba su muhimmanci, kuma an yi ƙoƙarin ganin cewa an samar da hanyoyin da zai zaunar da su kuma ya zamanto sun gudana ba tare da wani matsala.
Na'am.
To wannan ya nuna mana kenan lokacin da al-Imam al-Baqir alayhi salam ya samu wannan dama din, an ga irin adadin mutane wanda suka zo, kuma ba mutane wanda suke masu sauƙi ba, mutane wanda suna da ilimi, sawan ɓangaren abin da ya shahi tafsiri ne ko ɓangaren abin da ya shahi fiqh ne, za ka samu cewa suna zuwa, ko ɓangaren abin da ya shahi kalam, suna zuwa suna tambayoyinsu kuma yana ba su ansa, kuma suna jin ansan da yake ba su yana gamsar da su.
Na'am, akramakumullah. Na'am. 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 To gafarta malam, kamar yadda kuka ambata, afwan malam, duba da irin dama da kuka ambata cewa Imam ya samu a daidai wannan lokacin, da ya kasance babu dama ne kenan da zai yi wannan?
Shine saboda su na'am,
Ko ya abin yake, musamman da na je kuna magana akan cewa Banu Umayya da kuma Abbasiyya a wannan lokacin ya samu wata dama, ya abin yake dai insha Allah ta'ala.
na'am, su a'imma alaihimus salam sun kasance an takura su sosan gaske, an sa ido a kansu, sannan kuma an sa ido a kan mabiyansu, ta yanda ba a bari mutane su kusance su, ma'ana mutane zamanto sun amfana da shiryan da yake tattare da su.
Na'am. Na'am.
Dama ana ganin su barazana ne, kuma ana ganin cewa in har ya zamanto aka ƙyale mutane da su, to zai zamanto mutane sun tasirantu da su.
Sun tasirantu da su, na'am.
Wannan shine abin da suke gudu. Kuma a'imma alaihimus salam sun musu barazana na kisa, kuma duk da shi misali wannan bai tseratar da ainihin watan a'imma ba alaihimus salam da shi'ansu daga ainihin watan sharrin waɗannan mutane. Nuna cewa misali a'imma alaihimus salam ba su shiga al'amura ba na siyasa gadan-gadan tare da su da kuma munafasa akan ainihin watan wannan makami na ainihin watan siyasa.
Na'am. Na'am.
Sai zamanto sun zaɓi su koma gehe, kuma zamanto sun kaɗaita da mabiyansu da wanda yake buƙatar yin muraja'ansu.
Na'am.
Amma duk da shi ba kowa yake iya muraja'ansu ba, amma mabiyansu sun kasance sai sun ɗauki matakai da dabarbari da yawa kala-kala domin ganin cewa sun yi irtibati da a'imma ba tare da an fahimci cewa haɗuwa da su.
Na'am. Haɗuwa ma da su kenan. Wai.
To amma wannan fatara ta ainihin watan rigiman Banu Umayya da Banu Abbas, musamman ƙarshe-ƙarshen fatara ta ainihin watan daula ta Banu Umayya zuwa ainihin watan Banu Marwan, ya kasance fatara ce wanda sun gafala daga ainihin watan Imam, sun gafala daga ainihin watan mabiyansa.
Na'am.
Saboda haka zamanto sun shagaltu da kansu yawa.
Wato su da suke sa ido ɗin akan, su da suke sa ido akan a'imma ɗin da duk wani motsinsu da abubuwan da za su yi da mabiyansu.
Shine na'am,
Sai ya zama yanzu kuma kokawa suke ta mulki, ya za a yi mulki ya tsira.
yanzu shine sun shagaltu da kansu yawa.
Na'am.
Kuma shi ma Imam sai ya shagaltu da ainihin watan ilmantar da mutane.
Na'am.
Wannan nuna mana kenan mutum yana buƙatan ya san zamanin da yake rayuwa, ya san lokacin da yake tashi, ya san lokacin da zai zauna.
Na'am.
Wannan don a'imma alaihimus salam tun da sirarsu darasi ce, darussa ne masu yawa sosan gaske a cikin dukkan ab'ad na rayuwar mutane. Wato kowane mutum zai amfani da wani bu'ud na rayuwar a'imma alaihimus salam idan ya samu kanshi a shigan wannan bu'ud ɗin.
Na'am.
Wannan shine fahimtar hanyar a'imma alaihimus salam. Wato za ka same su sun ɗauki matakai wani lokaci wanda sun bambanta da junansu. Wani ya ɗauki wannan matakin, wani ya ɗauki wani mataki wanda ya bambanta da wancan.
Sai ka ga kamar wannan imamin ya saɓa wa wancan.
Shi ne alhali ba al'amarin ba haka yake ba.
Na'am.
Yana nin su kowanne yana aiki ne gwargwadon abin da wannan zamani yake iktida'i ya aiki.
Na'am. Da halin da ya samu kanshi a ciki.
Ya riga ya yi tashkisin wazifan shi, ya fahimci cewa a wannan lokacin ga abin da ya kamata ya yi. Wannan shine abin da ya kamata kenan mabiyansu su ɗauka na darasi a cikin rayuwansu. Su fahimci a kowane abu yana da lokacin da ake yin shi, kowane mawƙifi yana da lokacin da ake ɗaukan shi.
Na'am. Na'am.
Misali, ba za ka je ka ɗauki wani mawƙifi ba na wani Imamu ka ce to ai tun da Imamu kaza ya ɗauki mawƙifi kaza, saboda haka to ni ma mawƙifi na kenan, ba ruwana da sauran mawaƙif.
Haka zan tafi.
Ba ruwana ma da sauran mawƙifin shi nafsu wannan Imam ɗin da nake da'awan cewa na ɗauki mawƙifin shi.
Mm. Tunda yiwu a rayuwarsa ba mawƙifi ɗaya ya ɗauka ba misali.
Shi ma yana da misali ba mawƙifi ɗaya ba.
Na'am.
Kamar misali yanzu shi ne
Zamaninnika sun wuce mabambanta kuma abubuwan da ya mabambanta a cikin wannan zamaninnika.
yawwa, yawwa. Amma sai kawai sai ya ɗauki wani ɓangare kawai ce wannan shi ne mawƙifin shi, kuma ta hanyar wannan mawƙifi zai yi dukkan al'amuran shi na addini.
Mm. Mm. Yake so ya haƙƙaƙa.
Shi yake son ya haƙƙaƙa al'amuran shi na addini.
Na'am.
Saboda haka zai zamanto kenan ya kuskure ma hanya na a'imma.
Na'am.
Wannan idan ya zamanto wani ne zai yi wanda yake ba cikin makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ba, sai a ce dama ba ba'id ba ne ya zamanto ya iya aikata haka saboda bai fahimce su ba kuma ba hanyar su ya bi ba.
Alaihimus salam. Mm. Tunda dama shi ba mabiyin Ahlul Bait ba ne ba alaihimussalam.
Yawwa. Amma shi wanda yake da'awan cewa shi mabiyin Ahlul Bait ne cikin wannan makaranta yake ta Ahlul Bait alaihi salam, to dole ya zamanto ya fahimci adwar kan ainihin watan rayuwarsu da bambancin mawaƙif ɗinsu, kuma ya san inda ya kamata ya tashi, ya san inda ya kamata ya zauna, ya san zamanin shi, ya san kuma iliminsu, kuma ya san yadda zai yi tatbikin iliminsu.
Mm. Mabiyin a'imma ne. Mm. Na'am.
Wannan yana da muhimmanci sosan gaske.
Mm. Na'am.
Shi cikin bayanan al-Imam Baqir alaihi salam game da abin da ya shahi muhimmantar da ilimi, yana bayani kamar yadda zo a cikin hadisi a cikin Al-Kafi na Al-Kulaini, Usulul Kafi, mujalladi na farko shahi na 32, ya zo yana bayanin kan cewa al-kamal kullul kamal at-tafaqquh fi din.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Mashhurin hadisi wanda ake jingina zuwa ga shi al-Imam al-Baqir alaihi salam cewa kamala, dukkanin kamala shine tafaqquhi a cikin addini. Haka nan tafaqquhi a cikin addini yana nufin kenan fahimtar addini gaba ɗayan shi.
Mm. Mm.
Mutum ya zama ya fahimci addini, aƙidan addini, shari'an addini, kyawun ɗabi'un addini.
Mm.
Wannan babu wani kamala wanda ya kai wannan. Na farko kenan.
Na'am.
Na biyu, kaga ya zo da shi a matakin farko wanda ya nuna kenan ilimi a koda yaushe yana zuwa a matakin ba kawai a karatun fiqh ba, kamar yadda wasu suka fahimci yana maganan karatun fiqh ne da an ce at-tafaqquh fi din.
Wato a karatun fiƙihu kenan gafarta malam. Na'am, akramakallah. Karatun fiƙihu ne, na'am. Mhm.
Shi misali bai ce ba tafaqquhi a cikin addini yake magana, wanda ya nuna ke shi addini ɗin yana da ainihin watan ɓangaren aƙida, yana da ɓangaren shari'a, yana da ɓangaren akhlaq.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Kenan waɗannan dukkan ɓangarori guda uku ana buƙatar mutum ya tafaqquhi a cikinsu, ya san su.
Mm. Na'am.
Kamala ne. Sannan yake cewa sabr ala na'iba, haka nan kuma da haƙuri akan ainihin watan musiba.
Mm. Mm. Na'am.
Watan mutum ba zai yi raki ba cikin musiba, zai yi haƙuri, zai dake, zai juriya, zai tahammuli saboda Allah subhanahu wata'ala, kuma ladan shi yana wurin Allah subhanahu wata'ala.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wa taqdirul ma'isha, da kuma ƙaddara rayuwa.
Na'am.
Ta wannan janibin kaga irin halin da ake ciki yanzu, kana ganin cewa kaman musulmi wannan janibin suna da rauni sosan gaske, ɓangaren abin da ya shafi ƙaddara rayuwa.
Mm. Mm. Ƙaddara rayuwa kamar ya kenan gafarta malam?
Yawwa, ƙaddara rayuwa ya zamanto rayuwa ta kasance akan asasan lissafi, akan asasan tsari.
Na'am.
Kowane abu ya zamanto ka masa lissafinsa, ka aje shi a mahallin shi.
Mm. Na'am.
Al misali, ka san mustawanka na ainihin watan iktisadi, ka san nawa ne yake shigo ka a wata ko a shekara, ka san kuma nawa ya kamata ka sarrafa.
Na'am. Mm. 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 Gaskiya ne.
Wannan da muhimmanci. Suna cewa wane ne talaka?
Mm.
Talaka shine wanda yake sarrafa fiye da abin da yake samu.
Mm.
In mutum yana samun 100,000 ne a wata, amma abin da yake sarrafa ya yi 100,000, to talaka ne.
Mm.
Saboda bayan da zai zamanto kenan ya huta cikin bashi da sauran abubuwa.
Mm. Mm.
Amma idan ya zamanto yana sarrafa ƙasa ga 100,000 ga wata, to shi mawadaci ne.
Na'am.
Kenan yana da daman ya iya aje wani abu saboda wata rana, saboda wata buƙata, ko saboda buɗe wani mashru'i ko abin da ya kama da haka.
Mm. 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 Na'am.
To wannan duk yana shiga cikin ƙaddara rayuwa.
Mm. Zai iya samar da tattalin arziki nasa na kanshi.
Shine yawwa.
Na'am.
To matsala a yau na musulmi shine ga kowanne bai tsayawa a mustawan shi. Sai ce shi misali Abin da yake shigo shi ba zai sa ya iya yin rayuwa na irin na masu kuɗi ba.
Na'am.
Sai ce misali shi rayuwa zai yi irin na masu kuɗi. Saboda haka ko da yaushe yana cikin wahala.
Gaskiya ne.
Ko kuma asasan bai lissafi a cikin rayuwan shi. Bai san nawa yake shigo shi ba, kuma bai san nawa yake kashewa ba.
Nawa yake kashewa ba. Na'am.
Yanzu kana ganin akwai da yawa daga cikin waɗanda suke aiki suna ɗaukan albashi.
Na'am, akramakumullah.
Amma mutum zai ce misali shi bai san ma inda ya sa kuɗin ba.
Inda ya sa kuɗin ba.
Bai san me ya sayar da su ba.
Mm. Da yawa akwai irin wannan ma.
To irin waɗannan su galiban irin waɗanda ba su rubuta nawa suka kashe kuma a ina suka kashe.
Na'am.
Dole kana buƙatar ya zamanto kana da ainihin watan daftar wanda za ka rubuta, kana da takardar da za ka rubuta.
Kana da lissafin da kake kashewa.
Yauwa, duk abin da ka kashe, ga abin da ka samu, ga abin da ka kashe.
Ga abin da ya shigo, ga abin da ya fita.
Yadda 'yan kasuwa suke yi in suna ainihin watan tafiyar da al'amuran dukiyansu.
Na'am.
Ta haka kana sanin ina ne kake sa kuɗi inda bai kamata ka sa ba. Ina ne kuma kake yin israfi. Ina ne kuma kake yin daidai, duk kana gane irin wannan. Ina ne wanda yake ba darura ba ne ka sa kuɗi a nan wurin. Don kana iya ka gane.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ta nan kaga kenan wannan a'imma alaihi wasalam suna mana bayanin, ba yana nuna ba mutum wai saboda kawai shi yana musulmi sai ya ce shi kawai ya dogara ga Allah.
Alayhi salam. Na'am.
Duk abin da ya shigo misali yana yau rana guda ya je ya kashe su shi kenan ce ya dogara ga Allah. Galiba haka suke.
Na'am.
Misali mutum ya ce maka haka Allah yake, Allah yake kaddarawa ko Allah yake ciyarwa ko bakin da Allah ya tsaga dama sai irin wannan abu.
Haka Allah ya ƙaddara. Na'am. Na'am, na'am. Allah zai ba shi abinci.
To shi yasa kuma galiban ba a hita cikin talauci.
Na'am.
Babu kaddara rayuwa. Wannan yana da muhimmanci sosan gaske.
Na'am, akramakallah.
To kaga kenan nan wurin a'imma alaihi wasalam ba kawai suna koyar da mu ba abin da zai fishe mu a lahiran mu ba kawai.
Na'am.
Suna kuma koya mana abin da zai fishe mu a cikin duniyar mu. Idan mun bi koyarwansu ba shakka zai zamanto kenan mun samu sa'ada duniya da lahira.
Na'am. Na'am.
Sannan Imam ya kwaɗaitar sosai game da abin da ya shafi yaɗa ilimi, yaɗa ilimi da kuma ilmantar da mutane.
Na'am, akramakallah. Na'am.
Wannan ya nuna su abin da suka sama gaba kenan, kuma amalan abin da suka yi kenan sun tarbiyyantar da mutane da yawa kamar da za mu gani nan gaba cikin sashen bayanansu.
Na'am.
Al misali Imam Baqir alaihi salam yana bayani game da abin da ya shafi yaɗa ilimi da kuma ilmantar da mutane. Wannan ya zo a cikin Usul Kafi a mujalladi na farko shayi na 35. Shi ma yana bayani kan cewa man allama baba hudan falahu ajru man amila bihi. Duk wanda ya ilmantar da wani babi na shari'a to yana da ladan wanda ya aiki da shi.
Na'am. Allahu akbar.
To duk lokacin da mutum ya ilmantar da wani ilimi, to duk wanda ya aiki da wannan ilimin mutum yana da ladan shi ba tare da an rage ladan wanda yawa.
Wanda ya aikin ba. Na'am.
Wala yunqasu ulaika min ujurihim shay'an.
Na'am.
In ba za a rage ma waɗanda suka yi aiki da wannan ilimin ba wani abu don a ba shi wanda ya ilmantar. Kowa za a ba shi daidai wa daida. To saboda haka kenan, zakan ilimi kamar yadda ya zo a cikin sashen ruwayoyi shine zamanto kenan mutum ya sanar da abin da ya koya zuwa ga bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan shi ilimi fa'idan shi shine ka koye shi, ka yi aiki da shi kuma ka yaɗa shi, ka ilmantar da mutane akai.
Na'am.
To shi sa su a'imma alaihi salam sun kasance matakin da suka ɗauka sun yi ƙoƙarin tarbiyyantar da masana wanda suka san addini, masana wanda suke ɗauke da iliminsu, suka san hadisansu kuma suke mutane bayani.
Na'am.
Za mu iya ganin da yawa daga cikin wanda a'imma alaihi salam suke alfahari da su, suna alfahari da su, irin su Abban bin Taglib, wannan sahabi ne na al-Imam al-Baqir alaihi salam, wanda shi al-Imam al-Baqir alaihi salam yake ce masa ijlis fi masjid al-Madina waftin nas fa inni uhibbu an yura fi shi'ati mithluk.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Ya ce masa ka zauna a masallacin Madina kuma ka ba mutane fatawa.
Masha Allah. Na'am.
Shi al-Imam al-Baqir alaihi salam yake gaya ma Abban bin Taglib, ya ce masa ka ba su fatawa saboda ni ina son a ga irinka cikin 'yan shi'a na.
Na'am.
Wannan magana tana ɗauke da Abubuwa da yawa.
Gaskiya ne.
Wanda ya nuna kenan su a'imma alaihi wassalam Yawwa, a'imma alaihi wassalam suna ba ilimi muhimmanci, kuma suna ba ma'abuta ilimi muhimmanci, kuma suna ƙaddara juhudukansu, kuma suna alfahari da su.
Tana ɗauke da ma'ana mai girma. Na'am. Na'am.
Wato yana ganin cewa idan ya zamanto wannan ya ilmantu, ya san addini, kuma zai iya ba da fatawa a madadinsa, to yana alfahari, yana jin daɗin a ce irin wannan mutum ɗan shi'ansa ne.
Na'am.
Wannan kaga kenan su 'yan shi'a ba kawai mutum ya zamanto ɗan shi'a ba, amma kuma ba abin da ya sani game da abin da ya shafi shi'anci.
Na'am.
Kan wani lokaci za ka samu ɓangaren abin da ya shafi waɗanda suke istifsari suna samun wannan matsala sosan gaske.
Na'am akramakumullah.
Mutum zai fahimci cewa ya ji bayanai misali, zai fahimci cewa ya gamsu.
Kuma ya gamsu.
Gaskiya tana nan wurin Ahlul Bait alaihi wassalam, su ya kamata a bi, kuma ilimin su ne ingantaccen ilimi, masumai ne, kaza kaza kaza, kuma kawai sai ya koma gehe ya zauna.
Ahlul Bait alaihim. Na'am. Da hujja da komai. Na'am.
Ba abin da ya dame shi da ya san ilimin su,
Ya kalli ya suka rayu.
ya san aƙidansu, ya san hukunce-hukuncensu, ya san ɗabi'unsu, ya san tarihinsu, duk bai dame shi ba.
Na'am. Ya suke sallah.
Kawai ya koma gehe ya zauna. Irin wannan a'imma alaihi salam ba su alfahari da ire-iren waɗannan mutane.
Na'am.
To saboda haka mutum yana buƙatar ya yi kwaɗayin irin wannan magana da Imam ya yi a cikin haƙƙin ɗaya daga cikin sahabban shi, kuma shi ya tarbiyyantar da shi ya kai zuwa ga wannan mustawa.
Na'am.
Wanda ya nuna kenan bishi shi mutum ba zai tarbiyyantar da mutane ba kuma ya zamanto ya yi watsi da su ba. Ya kamata ya zamanto ya alfahari da su ne saboda nata'ijin aikin shi ne.
Na'am.
Wannan shi abin da Imam yake gwada mana. Kuma hakikatan ba shi kaɗai ba ne, suna nan da yawa daga cikin ainihin watan ashab ɗin a'imma alaihi salam waɗanda sun kiyaye hadisan a'imma alaihi salam, kamar irin su Zurara, wanda Al-Imam Sadiq alaihi salam yake cewa ba dan Zurara ba to da ainihin watan dukkan hadisan mahaifina na Imam Baqir alaihi salam da sun tozarta.
Sahabbai na shi. Na'am. Alaihimus salam. Na'am. Allahu akbar.
To kaga kenan ya nuna kenan sun hakikatan sun ilmanto kuma sun ɗauki wannan ilimi kuma sun ba shi muhimmanci kuma sun ilmantar.
Kuma sun ilmantar. Na'am.
Sadaka ya zamanto mabiya na Ahlul Bait alaihi salam suna ba ilimi muhimmanci, kuma suna kimanta ilimi, kuma suna da kwaɗayin koyon shi da kuma koyar da shi, kuma uwa uba ya zamanto kenan suna aiki da shi. Wanda ilimi ba tare da aiki ba shi kuma baya da wani fa'ida.
Na'am.
Dole yana buƙatan ƙafa guda, ainihin watan taku guda ilimi, taku guda aiki.
Gaskiya ne.
Ya zamanto kenan sun haɗu, kuma ya zamanto akwai ikhlas.
Ƙwarai.
Wannan shine abin da zai haifar da kyakkyawan kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya zamanto ya kai mutum ga sa'adan duniya da lahira.
Na'am. Na'am.
Sannan za mu ga al-Imam al-Baqir alaihi salam.
To gafarta malam, akwai magana mai wato jan hankali da kuka ambata akan cewa duk wani gyara da ake iya samu dole ya zama ta ƙarƙashin ilimi ne za a iya samu.
Na'am. Na'am.
Kenan gafarta malam, muna iya fuskanta a ƙarƙashin wannan cewa in ya kasance gyara ake so a yi ba ta hanyar ilimi ba, to maimakon a yi gyara za a yi ɓanna ne kenan.
Za a yi ɓarna.
Na'am.
Wannan ba shakka. Don gyaran da za a yi in dai ga sunan addini, ba ma kawai sha'anin addini ba, ko ma al'amura na duniya na yau da kullum, duk abin da kake son ka gyara in dai baka san shi ba, ɓata za ka yi.
Na'am akramakumullah.
Siyasa ne, tattalin arziki ne, tsaro ne, duk al'amuran da suka wanda misali ake ga na yau da kullum na duniya, in dai ka ce za ka yi gyara a cikin shi kuma baka san shi ba, ba akan asasin ilimi ba ne za ka tafi, ke ɓarna ne za ka yi.
Baka san shi ba.
Yanzu aka ba mutum waya aka ce ya gyara, in dai bai da ilimin gyaran waya, maimakon ya gyara ƙara ɓata zai.
Na'am. Bai sani ba. Inda gyara ɗaya ne a jiki, in ka bashi ya ɗan duba ya duba maybe sai ya ƙara wani gyaran ya zama gyara biyu kenan.
Ka gani? Sai a samu gyare-gyare. Ya zama gyara biyu, ka gani? To balantana addini
Wannan kuma malam, duk yadda mutum ya kai ga ƙoƙari wajen son ya ga cewa ya kawo gyara ɗin, idan ba ilimi zai zama.
shi ne zai zamanto ya yi ɓarna. Shi yasa duk tahiyar da ya zamanto babu ilimi a cikinta, to ya kamata ya zamanto mutum ya Ya shiga taitayin shi.
Na'am.
Saboda ba za ta kai ga ainihin watan natija ba. Ana fahimtan tahiya tana kaiwa zuwa ga natija idan ya zamanto tahiya an shige ta akan asasin ilimi kuma ana tahiya akan basira.
Na'am.
Kuma ana yi ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan zai zamanto kenan akwai sa rai kan cewa ana iya kaiwa ga natija.
Na'am.
Amma ya zamanto kawai akan wasu asasin wasu al'amura ne na daban misali.
Na zatuttuka ko kuma rashin sani misali.
To wannan Shi ne ba inda zai kai mutane. To kuma muna ganin a'imma alaihi salam shine abin da suka yi tarkizi a kan shi. An ce mutane su san addini tukunna, abin da aka ɗora su akan shi na inhirafat da kuma khurafat, abin da ya saba ma ainihin watan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya zamanto an wanke mutane da shi, an wanke mutane daga ainihin watan wannan ɓannan tukunna.
Na'am.
Sai zamanto an aza su akan asalin musulunci na gaskiya, akan koran asalin musulunci na gaskiya, sai zamanto kenan an samu mahuta.
Na'am, akramakumullah.
Bangaren abin da ya shahi rayuwa da kuma gina rayuwa da dogaro da kai, da mun taɓo janibin bayanin shi al-Imam Bakir alaihi salam. Akwai bayani wanda ya zo a cikin Sheikh Mufid, ya zo da shi a cikin Al-Irshad.
Na'am.
Akwai wanda ake kiransa wani tabi'i Muhammad bin Mukaddar. Wataran ya taba ganin al-Imam al-Baqir alaihi salam da rana sosan gaske.
Na'am, akramakumullah.
Imam yana zufa amma shi bai fahimci ko shi ne ba.
Na'am.
Kawai sai ya kalle shi, sai ya yi mamaki, ce haka, ya ce wani irin tsoho ne wannan wanda yake aiki cikin wannan tsakiyar rana wurin neman duniya.
Na'am, gashi yana zufa.
Gashi yana zufa. Ya ce saboda haka zai je masa wa'azi. Ya je wurinsa sai ya ce masa, ya kai wannan mutumin kaza kaza, me yasa kake cikin irin wannan yanayi kana neman duniya? Sai ya bayyana masa ta'arifin kansa. Ya ce masa shi shine Muhammad bin Ali Zainal Abidin, ana masa laƙabi da Al-Baqir.
Na'am.
Ce masa kuma wannan noman da yake yi saboda ya tsaya da kanshi, ya wadatu da kanshi daga ire-iren shi da kuma ainihin watan daga shi da kuma ire-iren shi.
Shi da ya zo yake so ya ba shi shawara akan cewa bai kamata yana wahala ba.
ya zamanto ya wadatu da su.
Na'am, na'am.
Shi saboda shi wanda yake neman halaliyan shi kamar wanda yake jihadi ne a tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda zo a hadisi alkad ala iyalihi kal mujahidi fi sabilillah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Sai mamaki yake cewa to shi ya zo ya masa wa'azi, ya ce amma shi ne ya masa wa'azi. Ya ce kuma da ya ɗauka bayan Imam Zainul Abidin ba za a samu wani ba wanda yake da irin wannan mustawa ɗin ba.
Na'am.
Ya ce amma ya sha mamaki irin yanda ya za so ya masa wa'azi, amma kuma shi ne ya masa wa'azi.
Gashi shi kuma ya zo.
To shi kuma nan wurin muna ganin kenan akwai darasi na cewa mumini ya kamata ya tsaya da kanshi, kada ya dogara da mutane.
ana mai wa'azi. Gaskiya ne.
Sabanin wasu wanda suke ganin kansu malamai ne, sai dai su dogara da zuhan wani, amma ba su dogaro da zuhan kansu.
Na'am, akramakumullah. Da zufan kansu, na'am.
Waɗanda suke ma'asumai a imma na Ahlul Bait alaihim wassalam ba su dogara da zuhan wani ba, da zuhan kansu suka dogara.
Ma cancanta ne misali za a iya cewa ta wani ɓangaren kamar su suka fi cancanta da su dogara da irin haka, amma dai kaga ba su dogara ba.
Ka gani? Ka gani? Kasantuwansu ma'asumai a imma wani sauransu, amma su ne za ka gani suna zufa suna wahala wurin neman halal.
Na'am. Na'am.
Wannan darasi ne ga dukkan mabiya da ma masoya kan cewa su tashi su nemi nasu na kansu, kada su zamanto nauyi Akan wasu.
Akan wasu. Na'am. To akramakumullah, muna ƙara godiya. Lokaci ya sake zagayowa da za mu je hutu insha Allahu ta'ala. Muka dawo zai zama gaba na ƙarshe a cikin zaman shirin namu insha Allah.
Allah Ubangiji ya amfanar da mu. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani, lokaci ya sake zagayowa da za mu je hutu a cikin wannan shiri na Magada Annabawa da yake zo muku daga nan gidan TV na Alwilaya Hausa, wanda a yau muke yin wannan shiri din akan wato tunawa da haihuwa na Imamul Baqir alaihi salam. Da fatan za ku dakace mu insha Allah. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, sannun mu da sake dawowa a cikin wannan shiri da muka je hutu, wanda yake zo muku daga nan gidan TV na Alwilaya Hausa tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. Kuma a yau wannan shiri muna yin sa ne a tunawa ko kuma don tunawa da wato rana da aka haifi Imam Baqir alaihi salam. To insha Allah da fatan za ku kasance da mu zuwa ƙarshen shi wannan shiri din. Kuma kada ku manta, lokaci ne da za ku iya yin kira ko kuma turo da saƙo, musamman a kan abin da malam ya yi bayani a kai ko kuma neman ƙarin bayani akan wasu matsaloli ɗin insha Allah ta'ala. Da fatan za ku kasance tare da mu. To akarmakumullahu, mun sake dawowa gare ku a gaba ta ƙarshe a cikin shi wannan shiri ɗin, wanda insha Allah ta'ala kamar yadda kuka ɗauko mana bayani akan wato al'amura da Imam suka rayu da kuma yadda suka yi mu'amala da mutane.
Na'am.
Akwai abubuwa dai wanda na san ba a ƙarasa ba. Wataƙila za mu iya amfani da lokacin masu kira mu ɗora, in Allah ya sa an samu kira ɗin sai ya zama mun ƙara waiwayawa wajen su insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Na'am.
Kenan kamar da muka yi bayani, su a'imma alaihimussalam hakikatan sun kasance su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa a matsayin amintattunsa akan ainihin watan addininsa.
Na'am, akramakumullah. Na'am.
Kuma a duk lokacin da aka tuntuɓe su za a samu mahuta, kuma a duk lokacin da matsala ta taso za ka samu cewa suna da hal akan wannan matsala ɗin, suna da mahuta akan wannan matsala ɗin. Kuma wannan ya maimaitu sosan gaske a cikin tarihin rayuwa na a'imma alaihimussalam.
Na'am, akramakumullah.
Mun san cewa da yawa daga cikin waɗanda suka gabace a'imma alaihimussalam za ka samu cewa sukan fuskantar matsaloli da yawa janibin abin da ya shahi ilimi, kuma wani Bayahudi ya zo ya jehuwa wata shubha, ko ya zo da wani ishkal, ko ya zamanto ya zo ya yi tambaya a kasa ba shi ansa, za ka samu waɗanda za su iya ba da wannan ansa ɗin, za ka samu a'imma ne alaihimussalam.
Na'am. Na'am. Su ɗin ne dai a'imma ne, na'am.
Don da mutane ba su yadda ba su shugabantar da su ba, saboda sun yi hasadansu, kuma sun yi ƙiyayya da su, kuma sun yi kwaɗayin shugabanci yawa.
Suna kallon su matsala ne. Na'am.
Amma dai duk lokacin da suka fuskanci matsala kuma wurinsu suke komawa.
Kuma
Haka al'amarin yake. Saboda sun san cewa su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya danƙa ma ilimin tahiya ɗin, amma sun ƙi shugabantar da su.
Allahu akbar. Na'am, su ne su suke da haƙƙin jagoranta al'umma.
Shine.
Na'am.
To irin haka ya faru a lokacin
Imamul Baqir alayhi salam.
Imam al-Baqir alaihi salam, a lokacin kenan Hisham, watan kenan abin nan Abdulmalik bin Marwan, daga cikin kenan sarakuna na Banu Umayya.
Na'am. Na'am.
Suna bayani kan cewa a lokacin akwai abin da ya shahi rigima wanda ya shiga tsakaninsu da daular ainihin watan Rum,
Na'am.
tsakanin daular musulunci a wannan lokaci wanda yake ƙarƙashin jagorancin su wannan sarakuna da Banu Umayya, da kuma ainihin watan daular Rumawa.
Na'am.
Malaman tarihi suna bayani game da abin da ya shahi asalin abin da ya shahi kuɗi na wanda aka buga na ainihin watan musulunci.
Na'am.
Suna cewa kanat al-ishtibakat ala al-hudud anifa bayna ad-dawla al-islamiyya wa dawlat Rum. Mutum kenan an samu rigingimu sosan gaske akan iyaka masu tsanani tsakanin daular musulunci da kuma daular Rum.
Na'am.
Fahaddada imperator Rum, a lokacin imperator shugaban Rumawa, ya yi tahdidi, ya tsoratar da Abdulmalik bin Marwan wanda yake a lokacin shine sarki, bi qat'in naqd an ad-dawla al-islamiyya, ya ce zai yanke kuɗin da yake ba daular musulunci.
Wato irin matsalolin da yau muna iya ganin su.
Irin matsalolin da yau ake a cikin su kenan.
Ake cikin su.
Na'am.
Za ka samu ƙasa ta musulunci amma makiya suke buga mata kuɗi.
Irin na Na'am.
Kuɗin da take amfani da shi makiya suke bugawa.
Na'am.
Saboda haka a kowane lokaci suna iya wasu buga adadin da suke buƙata, ko wani lokaci su yi barazana su ce ba za su buga ba, ko su aza musu wasu sharuɗa wanda za su ce sai sun aiki da wannan sharuɗa in suna so, da abin da ya kama da haka.
Ƙwarai. Ba za su buga ba ma. Sai sun yi, na'am.
Wato wulakanci da kaskanci.
Ba ma iya kuɗi ba, ba ma iya kaɗai kuɗi ba akramakumullah.
Yawwa.
Har wasu abubuwan ma na rayuwa na yau da gobe.
In ka gani.
Wasu ƙasashen ma maybe har abinci ma misali.
Ka gani.
Ko irin man fetur ko abinci ko irin abubuwa wanda suke dai ake rayuwa da su a yau, a duniyar yau, wanda dole sai da su za a rayu.
Shi ne. Ka gani. Ko su sauke kiman wannan kuɗin a lokacin da suke so, zamanto baya da wani kima.
Irin wannan. Da suke so.
Abin da ya kama da wannan.
Na'am.
To irin haka ne sai zamanto daular Rum sun yi barazana, imperator ɗinsu ya yi barazana kan cewa zai yanke wannan kuɗin da yake badawa daga daular musulunci.
Na'am.
Idza lam yatanazal anil manatiq al mutanaza alaiha.
Na'am.
Idan zamanto akwai kenan wasu wurare wanda ake jayayya akan iyaka, wasu garuruwa wanda na ganin dole a ba da su. Ya zamanto milkin shine.
Na'am. Kama ake jayayya a kansu. Na'am.
Kamar yanzu yadda suke neman ƙasashen wasu ƙasashen musulmi a gabas tsakiya, suna neman ya zamanto sun mamaye su.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Wasu ɗin sun mamaya kuma suna neman wasu wurare.
Suna neman wurare, na'am.
A wannan lokacin ba su kushe ba suna wannan.
Na'am, akramakumullah.
So da su ba da waɗannan wuraren, in ba haka nan ba za su ansha ainihin watan, za su daina ba su ainihin watan kuɗaɗe.
Na'am.
Farta Abdulmalik shine sai zamanto ya shiga cikin ya ɗimauce, walam yadri ma yasna. Shi a wannan lokacin ya ruɗe, bai san me zai aikata ba. Wa jama'a ayanan muslimin, ya tara ainihin watan ayyanannu ainihin watan musulmi wanda yake ganin su da suna da ra'ayi, suna iya ba shi shawara. Yastashiruhum, yana neman shawaransu.
Na'am.
Falam yantahau ila natija. Amma a ƙarshe dai su wannan ba su kai ga wata natija ba, ba su iya ba shi wani ra'ayi ba, wata shawara ba mai kyau.
Na'am.
Fa ashara ba'dhum birruju' ila al-imam al-baqir.
Alayhi salam.
Sai wasu suka ce to in haka ne me zai hana a koma ma al-imam al-baqir alayhi salam, a tambaye shi kan wanga kadiya.
Na'am. A ji menene mafita?
Kaga duk waɗannan ayyanannun mutane, waɗannan shahararrun mutane, waɗannan ko a kira su malaman fada ko abin da ba su iya bashi wata shawara ba da za ta kasance mahuta. Shi kan shi bai da wani tunani wanda zai hidda shi daga wannan matsala.
Gaskiya ne, na'am.
Amma kaga dole yanzu a dawo zuwa ga ainihin watan wanda yake dama haƙƙin su ne al'amar.
A dawo. Wanda yake haƙƙinsa ne kuma yana da sani akan abun.
Ka gani? Shine a wannan lokacin arsala Abdul Malik yad'u al-imam ila Sham.
Na'am.
Imam yana Madina ya aika yana kiran shi. Walabbal Imam ad-da'awa. Imam ya ainihin watan karɓi wannan da'awa din. Wa inda ma uridat alaihi al'azama, lokacin da aka bijiro masa da wannan azama din shi Imam. Qala al-imam li Abdul Malik, sai Imam ya ce ma Abdul Malik.
To malam, muna da kira akan layi.
Na'am.
Insha Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, barkanku da wannan lokaci, da wa muke tare?
Kamar kullum Kabiru ana haka.
To Malam Kabiru, barkanku da dare.
Wala ya kwana biyu.
To alhamdulillah da godiya. Ya ayyuka kuma?
Ina gaisuwa, ina gaisuwa, ina gaida mai, ina gaida babban bako.
Na'am, Malam Kabiru, muna amsawa.
Insha Allah.
Ba na matakin farko a kullum Kabiru ana haka.
Na'am Malam Kabiru, muna jin ku. Alo Malam Kabiru, kuna tare da mu?
Ana tare da ni.
Na'am, muna jin ku. Da yake kiran yana ɗan ɗaukewa kaɗan kaɗan haka. Ayya. To Malam Kabiru, ana haka wayar bata daidaitu ba yadda ya kamata, sai dai ko muna fatan za a sake kira insha Allah ko wayar za ta daidaitu. To akramakumullah.
Insha Allah. Masu fatan alkhairi insha Allah.
Na'am.
Sai Imam ya ce masa, watan shi Abdul Malik ya ce masa, la yahulanna kama tara. Ya ce wannan abin da kake gani, wannan barazanan kada ya tada maka hankali kuma kada ka yi tsoronsa.
Na'am.
Ya ce arsil ila malikin Rum, ka aika ma shi sarkin Rum, wastamhilhu muddatan min zaman.
Na'am.
Ya ce ka buƙaci jinkirta maka wani mudda na zamani.
Na'am. To muna da wani kiran dai akan layi.
Na'am.
Na'am, salamu alaikum.
Ba malam barka da wannan lokaci.
Yawwa, barkanku da wannan lokaci Malam Kabiru.
Ya fara ya ibada.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ya kuke, ya al'amura?
Alhamdulillah ala kulli hali.
To masha Allah. Na'am. Na'am Malam Kabiru, bismillah, muna jin ku. Alo? To ko mun rasa su akan layi ne. Na'am, to da alama Malam Kabiru kamar baya tare da mu.
Allah
Na'am, muna jin ku Malam Kabiru, bismillah.
zan yi magana ko gwada yin bari
Na'am. Maganar taku ba ta zuwa yadda ya kamata. In ta zo sai ta ɗauke, ban san matsalar daga ina ne ba, daga nan ne ko daga nan ne? Ayya. To wannan ma dai mun ƙara rasa su a wannan lokacin. To sai dai kuma muna da wani mai kiran akan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina gaisuwa da malam mai gabatarwa.
To muna gaisuwa, muna amsawa. Da wa muke tare?
Da fatan mun wuni lafiya, ya aiki.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ya ayyuka, ya gida?
Ina taya wani murnar haihuwar Imam al-Baqir alaihi salam.
Na'am.
Khususan ina yi wa jagora na sai da
Na'am, malam yana amsawa.
An kira mu gaishe ku ne.
Na'am, to muna
Masha Allah.
Na'am.
godiya ƙwarai da gaske kuma muna amsa saƙo na gaisuwarku. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To akramakumullah, wannan shi ma dai saƙo ne na gaisuwa yake turowa zuwa gare mu.
To masha Allah. Muna gaishe su kuma muna masu fatan alkhairi.
Na'am, akramakumullah.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kenan shawarar da Imam al-Baqir alaihi salam ya ba shi Abdulmalik, ya ce masa ya aika zuwa ga sarkin Rum, ya nemi ya ba shi dama wata mudda.
Shi sarkin Rum, na'am. Na'am.
Wa khilal hazil mudda arsil ila hukamil mudun wal aqalim, ya ce cikin wannan muddan da zai baka ka aika ma dukkan ainihin watan sarakunan garuruwa da jihohi, wa amurhum bi jam'i dhahab wal fidda, ka ce musu tara zinariya da azurfa, hatta idza tawaffarat al kamiyya al munasiba bashir bi darb an nuqud al islamiyya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ce masa lokacin da aka samu wannan kuɗin isasshe, wannan na zinariya da azurfa, to ka ce musu a lokacin kawai shikenan sai ka fara buga kuɗi na musulunci.
Na'am. Wanda za a tattara ɗin nan. Na'am.
Kaya kenan mahuta shine a duk lokacin da aka yi maka barazana akan wani abu wanda yake ba naka ba ne, mahuta shine ka samar da naka.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka gani? A wannan lokacin
Haka nan Imam yana ƙoƙarin koya wa mutane dogaro da kai.
shine ka gani?
Na'am. To akramakumullah, kamar muna da wani mai kiran akan layi kuma.
Na'am.
Salamu alaikum.
Hello.
Na'am. Da wa muke tare?
Hello.
To wannan ma dai mun sake rasa shi, da fatan zai sake gwada kira insha Allahu ta'ala. Na'am, akramakumullah.
Yawa. Sun haddada lahu al-imam waznaha wa shaklaha. Sannan Imam ya iyakance masa wannan kuɗin ga ainihin watan nauyinsa, sannan kuma ga shakal ɗin shi da ya kamata ya kasance.
Yadda ya kamata a buga.
Wa amarahu an yaktub ala ahadi wajhaiha Muhammadun Rasulullah. Bangare ainihin na'am.
To malam, ana cewa akwai wani dai akan layi. Salamu alaikum. To wannan ma ta sake katsewa.
Ya yanke assalam.
Ba mu sani ba yau layin ko ba shi da kyau ne ko kuma wata 'yan matsala ce.
Na'am.
To muna fatan dai za a sake bibiya insha Allahu ta'ala.
Na'am.
Ko kuma ya iya yiwuwa matsalan daga can ne insha Allah.
Insha Allah.
To akramakumullah.
Ya ce masa ya rubuta daga bayan ɗayan ɓangaren na huskan kenan wannan kuɗin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce idan fa izan ta al'amal minha, idan aka gama wannan aikin kuɗin, yumna ta'amul bin naqdir rumi. Daga nan kawai an hana aiki da wannan kuɗi na ainihin watan Rumawa.
Allahu akbar.
Wa inda la yabqa li imperator Rum nufuzan. A wannan lokaci bayan da za a zamanto imperator ɗin Rum ya samu ainihin watan wani nufuzi yastagilluhu didda daular islamiyya.
Lokacin zai zama ba wata barazana ba ne.
Shine.
Na'am.
To a wannan lokacin walamma intaha al'amal, lokacin da ainihin watan aikin ya ƙare,
Na'am. An yi hakan kuma gafarta malam.
shine wa tawaffara an-naqd al-islami, ba'as Abdul Malik ra'ayahu an-nihai fi mas'alati al-hudud.
Na'am.
A ƙarshe ya aika ma imperator ɗin Rum game da abin da ya shafi iyakoki na ainihin watan ƙasar musulunci ra'ayin shi na ƙarshe.
Na'am.
Walam yajid imperator Rum wasilatan lidaqt al-iqtisadi. A wannan lokacin bai da wata hanya da zai iya takura masa ta hanyar tattalin arziki.
Tattalin arziki, na'am.
Fakhtara al-hal al-askari, sai ce to yanzu hari zai kai, hari na soja zai kai.
Sai dai a yaƙi. Na'am.
Walakinahu akhfaqa fi dhalika aidan, bai ci nasara cikin wannan yaƙin ba. Ba da an tasadda al-muslimun li juyushi, bayan musulmi sun riga sun huskanci ainihin watan rundunar shi, kuma a ƙarshe suka ci nasara a kansu. Wa hakaza anqaza al-imam al-Baqir dawlat al-islam min istiglal al-a'da wa asbaha lahum naqdun mustaqillun yahmil shi'ar al-islam.
Na'am. Na'am.
Haka Imam al-Baqir alayhi salam.
To malam, muna da kira akan layi, afwan.
Na'am. Khairan insha Allah.
Da ko bayani ya zama muna ɗan katse ku.
Na'am.
Salamu alaikum.
A wuri network ne ke dan ba mu matsala haka.
Ok, Allah sarki. To yanzu dai muna jin ku, da wa muke tare? Ko Malam Kabiru ne dai?
Matakin farko ina gaida Sheikh Harun, barka da shigowa.
Na'am. Na'am, akramukumullahu yana jin ku Malam Kabiru.
A mataki na biyu ina ba al'ummar duniya haƙuri mabiya Ali bin Ali Salam da sauran jama'a gari. Amma da ba sa haƙuri farki a cikin ba ko da zan shiga wani wuri da ba kuma sai da zan yi iya kallo ko da a waya shi yasa ba a ji.
Na'am.
A mataki na uku, lallai alhamdulillah karatu ya ba da ma'ana sosan gaske dangane da al'umma.
Mun na'am, to masha Allah.
Da yawa za ka ji suna yi wani abu mai gangan mutum shi ko Allah ne ya kawo. In kuma ce imani na ya da wannan ba.
Na'am.
Mutum ya yi abu da gangan cikin ko Allah ne ya kawo. Gaskiya al'umma ya masu gyara. Ba su gidan Allah ta'ala abu mara. Amma mafi asali a Afirka Najeriya ba da yin danganci sai Allah ne ya kawo. Haka Allah ya so.
Gaskiya ne.
Da fata Allah ta'ala ya sa za su gyara. Kuma ko ya abubuwan da kulawa da fata za ku tashi lafiya.
Na'am, amin ya rabbi. Wa alaikum salam. To muna godiya Malam Kabiru, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Allah Ubangiji kuma ya ba da ikon gyarawa. To muna tare da wani malamin kuma. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da wa muke tare?
Kuna magana da Imam Mahdi.
To Malam Imam Mahadi.
Imam Mahdi da Kajar.
To Malam Imam Mahadi daga Jos, barkanka da wannan lokaci da fatan kana lafiya.
Daga Jos. To ina muku fatan
Na'am, muna amsawa ƙwarai da gaske.
alheri. Yawa, ina muku fatan alheri, ina gaida malam.
Na'am, to malam yana jin ku kuma yana amsawa. Malam Mahadi.
To Allah ya taimako, Allah ba mu nasara.
Na'am, to muna godiya, Allah ya saka da alkhairi Malam Mahadi. Muna ma fatan alkhairi. To akramakumullahu, shi ma dai wannan dai fatan alkhairi ne da kuma saƙo na gaisuwa.
To masha Allah. Muna musu fatan alkhairi.
Muna dai kuma da wani akan layi dai har ila yau.
To masha Allah.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da wa muke tare?
Kuna tare da Muhammad Awal Abdullahi daga Niger State.
Wane ne kuka ce? Ba a ji sunan naku da kyau ba, ko za ku maimaita?
Sannu ku da ƙoƙari.
Na'am, afwan, ba mu ji sunan naku da kyau ba, ko za ku maimaita?
Na ce sunana Muhammad Awal Abdullahi.
Na'am, Malam Muhammad Awal, na'am, muna sauraron ku, bismillah.
Karatun da ake yi a yanzu.
Na'am.
Shi nake jin daɗi.
Na'am, to masha Allah.
Ya kara malam.
Na'am.
Allah ya kara inuwa.
Na'am.
Ana ji na?
Na'am, muna jin ku. Ko za ku ɗan, da yake magana taku tana ɗan rawa haka, ko in TV ne a kunne a kusa da ku tana ƙara, za ku ɗan rage ta. Magana wata tana zuwa, wata ba ta zuwa hakan nan. Na'am.
Hello.
Hello, na'am, muna jin ku, bismillah. Ku ci gaba da magana.
To. To shi ke.
Na'am.
Na ce ina son san lokacin da ake sa Malam Muhammad Ali da kuma shawaran da nake so ba Ina so mutane da ake yi shiya na ɓangaren na Nufawa.
Na'am.
Ina so a ɗan sa mana kaɗan don mu ma mu iya cikin program ɗin namu.
Afwan, akramakumullah, Shawaran da kuke badawa ba mu ji ba sosai, afwan. Network yana rawa sosai, ba ma jin maganar taku yadda ya kamata. To ko ayya. To wannan akramakumullah da kuka kiran nan dai na ƙarshe, ba mu ji maganganunku yadda ya kamata sosai ba sakamakon network ɗin ya ɗan yi rawa sosai. Ban sani ba ko malam kun yi tsinkayayi wasu maganganun a cikin abubuwan da ya faɗa.
A'a, ban ji bayanan nashi ba. Sautin nashi bai hita.
Eh, sautin ya yi rawa sosai.
Na ji dai yana cewa yana so na ba da ko shawara ko menene.
Eh, yana so ya ba da shawara haka.
Amma daga nan kuma ban ji me yake shawaran ba.
Eh, sosai kamar matalib guda biyu ne ya so ya faɗa yadda na ji, amma dai ban network ya ɗan yi rawa sosai da sosai.
Insha Allah. In yana iyawa sai ya rubuta matsayin saƙo.
Na'am. Na'am, na'am.
Insha Allah sai ya zamanto an karanta da insha Allah.
Sai ya zama an gani abin da yake so ya isar da saƙo ba ko shawara ɗin ne ma ba. Na'am. To akramakumullahu, ana cewa lokaci ya yi mana halinsa a cikin wannan shirin, lokacin da aka ɗiba ya ƙare.
Ya ƙare. To, masha Allah.
Akramakumullahu, duk da dai kun ɗauko mana bayanai kuma ba mu kai kan ƙarshe ba, to amma dai an ce lokaci ya yi halinsa.
Haka ne to. To Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana.
Na'am.
Ya ba mu tawfiƙin yin koyi da a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am.
Ya ba mu sabati akan wannan tafarki.
Ilahi ya Rab. Ilahi ya Rab.
Kuma ya kyauta ƙarshen mu.
Ilahi ya Rab.
Insha Allah.
To akramakumullahu, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya girmama lada.
Ilahi.
To masu kallon mu masu daraja, muna matuƙar godiya zuwa gare ku bisa kasancewa da kuka yi da mu a wannan lokacin. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam da sauran ma'aikatan da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Dauda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.